Sha'ban, hijira 1447, daidai da 17 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Karatun mu na yau cikin suratul Isra'i zai ci gaba, wanda Abul Abbas bin Bello sai shi a yi Bauchi zai karanta mana daga cikin Qur'ani. Sai Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai mana fasara zuwa harshen Hausa. Da kamar bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba da wannan umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin dukkan al'umma. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kamar yadda muka karanta jiya, alqada yana iya nufin, wa qada yana iya nufin hakama, yana iya nufin amara, yana iya nufin faraga. Inda ya zo da ma'anan hakama, inda ya zo da ma'anan amara, kamar nan wa qada rabbuka. Inda ya zo da ma'anan faraga, kamar ce qudi al'amru allazi fi tasabtiyan da ire-iren wannan. Yana iya zama da ma'anan ahida, kamar yadda ya zo cikin suratul Qasas: wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amra, ay iz ahidna ila Musa al-amra, wa ma kunta min ash-shahidin. Amma wannan da hakama ya zo, da ba wanda zai kafirce, dole kowa ya bi ma'ana amara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka yayi umarni, kuma wa amruhu yughayiru al-irada iz amma amru ta'atil ibada. Umarnin Allah, kamar yadda malaman tauhidi ke biya mana, yana iya hannun riga da iradar Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Yana iya ba da umarni, abin da ya irada kuma daban. Yanzu misali, dukkan mai ba mu umarni mu bauta masa, amma bai so Allah su bauta ba, sai ba su bautan ba. Kaga umarni ya saba da irada. Da yadda ya ce mana kun fayakunu, mu kasance ne, haka yake musu ku bauta wa Allah, ba wanda ya sai musu taurin kai. Wa qadara rabbuka alla ta'budu, cewa kar ku bauta wa komai illa iyya, sai shi kadai. Haƙƙin Allah bayan sa sai haƙƙin iyaye, shi yasa sai bi da wa bil walidaini ihsanan, Kamar yadda zo cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala ya Rasulullah? Qala as-salatu liwaqtiha, thumma ayyu? Qala thumma birrul walidayn. Qala thumma ayyu? Qala thumma al-jihad fi sabilillah. Ya Rasulullah, a ayyuka kan wanne ne ya fi soyuwa ga Allah madaukakin sarki? Yace sallah akan lokaci. Kaga Allah ta'budu illa iyyaka. Summa ayyu, bai ce wa ayyu ba, ya biyunta da summa. Mun sani a larabci summa littarahi, in ka ji summa to akwai jinkiri tsakanin abin da aka faɗa da na biyu. In ka ji summa ya biyo tsakani, to akwai jinkiri. Sai ne daga shi sai ne ya ce sai biyayya wa iyaye. Shi yasa nan ma sai ce wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Sai ce sai me ya Rasulullahi? Ce sai jihadi saboda Allah. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya a cikin su ko dukkan su yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ya riski girma, shekaru suka riske shi, kuma kana nan da ranka kai ɗansu, aw kilahuma ko dukansu biyu, to fala taqul lahumu uffin, kalma mara daɗi ko uff ko tuf kar ka faɗa. Al-Imam Dailami a cikin Musnadul Firdaus ya rawaito hadisi daga al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law alima Allahu kalimatan arda'a min uffin la zakaraha. Da Allah ya san wata kalmar da ta fi zama uff ko tuf a nan wajen ba da misali, to da ita zai kira. Subhanahu wata'ala ya kira kalmar da ta fi ƙanƙanci. Malaman lugha suna cewa uff a farko yana nufin dauɗan farce, tuf shi ma dauɗan farce. Al-Imam al-Asma'i cikin manyan malaman lugha yana cewa uff yana nufin dauɗan kunne, tuf yana nufin dauɗan farce, amma duk ma'anansu ɗaya. Yana nufin wato isti'malin su aka yi ta yi, sai ya zama an maida ita kalmar da tafi kankanta wajen nuna raini ko kuma nuna gundura ko an gaji da abu ko ba a so ko nuna ɓacin rai. Kamar expression ne na nuna mutum bai ji daɗin abin da aka yi. Yana amfani da kalma a Suratul Anbiya'i, yana cewa uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. To kar ka ga iyaye ko da wannan kalma. Wala tanharuhuma, kar ka yadda ka musu tsawa. To kar ka ce uff, barantana kuma tsawa ke. A'a, wa qul lahumu qawlan kariman. In ka zo magana da su, ka riƙa magana da su cikin girmamawa. Kar ma ka faɗi sunan baban, ka riƙa ce masa ya abati, ya abi. Mu nan da Hausa ce baba, ko mu Fulani mu ce baffa. Kowa dai da yadda yake kiran uba da yarensa, ya fi san sunan baban. Ba ɗan da bai san sunan babansa ba, sai dai in bai san baban ba. Amma ba zai kira shi da sunan yanka ba, ko da ya ce Alhaji wani. Wani waje zaka ji ya ce ai Alhaji namu, yana nufin baba mai gidan kenan. Ai shi Alhaji namu ka san bai ɗaukan wargi, yana nufin wato mai gida kenan Alhaji. Ko kuma ya ce ka san mai gidanmu baya karɓar irin wannan, ka san mai gidan ya bango yayi tafiya baya. Kaga wa kullahu ma qaulan kariman. Haka ita ma uwar ya fa san sunanta na yanka, amma ba zai faɗi ba, sai ya ce mata mama ko baba ko iya ko kuma hajiyarmu ko hajiya. Ba dan komai ba, saboda wa kullahu ma qaulan kariman. Wani zai ce to me yasa a riwayoyin hadisi sai ka ji an ce an Ibn Umara radiyallahu anhu qala qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ko an Aishata binti Abi Bakr radiyallahu anha annaha qalat ja Abu Bakar yastazinu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ya take kiran sunansa haka? Sai a ce akwai dalili. Su a ka'idan malaman hadisi, saboda amana da ambaci suna, A ce wane, saboda riwaya ake so a kawo a ambaci sunan wanda ya rawaito ɗin da suna da komai, wane ne ya rawaito daga wane. Baya nufin cewa in za su yi magana da iyayensu, Abdullahi ɗan Umar sai ce ya Umar, wane mutum, ko kuma sai da Aisha ta ce ya Ababakar, a'a, ya Abati za ta ce. Amma saboda riwaya ana so a dandake a ji sunan rawi tartilan har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yasa wa qul lahu qawlan kariman waqfil lahu ma janaha dhulli min ar-rahma. Kai da al murad, wato al-khitab lin nabi wal murad bihi ummatuhu. Duk inda da kake ka ji wannan magana in ji Allah. Waqfil lahuma janaha dhulli min ar-rahma. In ka zo gaida su, ko ka zo magana da su, ko ka zo kowace mu'amala su, wato ka sunkuyar musu da ka sunkuyar da fuka-fukanka cikin ƙasƙantar da kai da nuna jin ƙai gare su. In ba a manta ba, a baya ya gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, zai kuma faɗa a gaba suratul shu'ara'i, waqfil janahaka lil mu'minin ko waqfil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kaga nan bai sa zullu ba, bai ce janaha zulli ba, a'a, ana nufin tawazu ne zai musu, ba sun kuyawa ba. Amma inda iyaye ne, inda iyaye ne, a nan ne wannan aya daga ita ce kaga al'adarmu na ƙasar Hausa nan wuraren, ɗa baya iya gaida babansa a tsaye, saboda mafhumin cewa waqfil lahuma janaha dhulli minar rahama. Baban na miƙo hannu a Kano kan ma zaka ga uban ya miƙo hannu, ɗan ya ƙi karɓa, sai dai sun ce baba ina kwana, ina gajiya, lafiya kalau, yayi ƙasa, hajjiya ina kwana, babu ina kwana, ko surkunaye ina kwana, dan su ma ana ganin su iyaye, saboda waqfil lahuma janaha dhulli minar rahama. Kafaɗu za a ƙasƙantar da kai na to ina zullu a ciki in baka yi ƙasa ba, in ka tsaya ƙerere kan kuma an faɗi kafaɗu su kuma sauka, to ina zai zama in ba a sunkuya ba? A nan wani yana cewa ana gabar ta malam, Qur'ani nan yau shekararsa 1400 na sauka har da yankai, ina aka rawaito a aikace a sunna inda durƙuso ya zo a riwaya? Hadisan da dama, amma wanda ya fi inganci ya fi shahara shine na Sayyidina Umar, wanda al-Imam Ahmad ya kawo shi. Sayyidina Umar ya ɗau kofin littafin At-Taura da ya kufo wajen wani Bayahudi a Khaibar. Yace ya Rasulullahi, wani aboki na, ya ce dan uwana, yana nufin aboki, wurinsa na kufo waɗannan ayoyi na At-Taura, nace zan kawo maka ka haɗa da wanda ana ji, ka haɗa ya Rasulullahi da wanda Allah yake maka wahayi. Bari ma in karanta ma. Sai Umar ya buɗe fara karantawa a jikin fatan da ya rubuto. Shi bai daga kai yana kallon fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kallon me yake karantawa na Attaura. Ashe fuskar nan ta yi jawu, alamar ransa ya ɓaci, an taɓa masa rai sallallahu alaihi wasallam. Umaru bai ankare ba, balan sarar da ke wuri ya ce kai Umaru, baka ga fuskar Annabi yadda ta canja ba? Kafin Umar ya daga kai, Annabi ya daka ɗaki, a mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab, wallahi inni la ataitukum biha bayda'a naqiyya. Umaru, har kun fara shakkan abin da na zo muku da shi, kuna shirin ku surka da abin da yake na Taura. Wallahi na zo muku da shi fari sol yadda ka san farin nono tas. A wurin sai Umaru fa baraka Umaru, ana jin karatun nan, fa baraka Umaru amama Rasulillah. Umaru ya durƙusa gaban manzon Allah. Annabi kuma uban kowa ne. Wa kullu ma janaha dhilli min ar-rahab. Ya durƙusa gaban manzon Allah.
Yace yana ba da haƙuri ta rabina billahi rabban wa bil islam dinan wa bika nabiyyan wa rasula. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, mun yarda da Allah shi kaɗai ne Allah, mun yarda da addinin musulunci addini, mun yarda da kai ne manzon. Sai yake ce masa law adraktu Musa ma wasi'ahu illa ittiba'i, wa law adraktu Isa ma wasi'ahu illa ittiba'i, ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Yace kana magana at-taura, ba at-taura ba, ko Musa da ya karɓo ta na riska bai da uzuri wallahi sai ya bi ni yadda kuka bi ni shi ma bi na zai. Ko Isan da aka saukar wa Linjila na riska bai da uzuri sai ya ajiye abin da yake, sai dai ya bi ni yadda kuma kuka bi. Ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Ku ne, ni ne rabon ku annaba, ba ku da wani annabi sai ni. A wata riwaya law adraktu Musa wa aqatumu wa taraktumuni la dalaltu. Da gani ga Musa kuka bi Musa kuka bari da kun zama yan wuta. Da haka ku ni ne rabon ku annabawa, ku ne rabona cikin al'ummatai. Mu ko muka ce mun gode ya Rasulullahi, in dai kai ne rabon mu annabawa, rabina bi rasulillahi isman wa hazza. Haƙiƙa mun yarda da annabi a matsayin kaso, mun yarda da annabi a matsayin rabo. To kaga wannan waqfin ma janaha dhulli min ar-rahama na jin kai. Wa qur rabbirhamhuma, kuma ka musu addu'a kana ce ya Ubangiji ka ji kan iyaye na guda biyu kama rabbayani sagiran, kamar yadda suka ji kaina ni ma ina ƙarami, suka tausaya suka hana kansu bacci suka yi ta abubuwan da suka yi.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Rabbukum, Ubangijinku, a'lamu bima fi nufusikum, ya fi kowa sanin abin da yake zukatanku. In takunu salihina, wajen mu'amala da iyaye wani lokaci akan kai mutum wato su masa abin da su iya kai shi bango, wata falta, wato kubucewa harshe, a samu harshe ya dan kubuce ya faɗi tsaki ko toniya ne ya toni baba ya kake so da yi toni, to kowanne fa laifi toni baba ya kuke so ne ni baba ya cacin, to kowanne ɗin laifi ne. Ya ƙwace a bakinka dan ya kai ka bango kare, ko kuma ka fita kana kunkuni ko ka yi tsaki saboda sun karasa me suke so ne takamamme, ka san ɗan adam. To in wannan ya faru shi ne ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah ya fi kowa sanin me ke zuciyarku. In takunu salihin, in kun zama ku mutane ne na gari, ba halin ku ba ne wannan tsakin ko gunduran ko kunkunin, a'a kwacewa yayi kuka faɗa, to wannan kar ku damu, fa innahu kana lil awwabina ghafura. In dai ku mutanen kirki ne, in ɗin nan na sharadi ne, in ashara in takunu salihin, sai fa in kun zama da gasken ku na gari ne, ba halin ku ba ne. A nan ne to fa innahu kana lil awwabin, ga waɗanda suka yi wannan kuskure, wani abu ya ƙwace a baki na tsaki ko magana marar daɗi, to in suka dawo suka tuba wa Allah, to Allah mai yawan gafara ne ga awwabi na masu yawan dawowa gare shi. Wannan awwab siga ce na siyagul mubalaga, ainihin fi'ilinta shine aba, fi'ili madi ya ubu. To in aka ce a'ib mai dawowa, ya zo cikin hadisi manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa aibuna ta'ibuna li rabbina hamidun. Aib kenan ala wani fa'il na aba. Awwab ala wani fa'al, siga ne na cikin siyagul mubalaga.
Wato awwabi ne, mai yawan dawowa zuwa ga Allah, ba mai dawowa kawai ba. Kullum yayi kuskure, maza maza zai dawo ya tuba. In ya sake kuskure, zai yi maza maza ya tuba. Sai ya ce awwab. Yana cewa, yana yabo Annabi Dawud, yana cewa inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun gwada Annabi Dawud, mun same shi mai haƙuri ne, madalla da wannan bawa mai yawan dawowa zuwa ga Allah. Awwabi ne. Ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sifanta salatu duha, yana cewa fa innaha salatul awwabina, sallan masu yawan komawa zuwa ga Allah. Awwabina gafuran, mai yawan gafara ne gare su. Allah ya mana gafara.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. وآت ذا القرب حقه. To tunda ayoyin suratul nisa'i su aka bi aka tafsilin su anan, wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an, shine ma'anan wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan, shine anan ma wa bil walidayni ihsanan. Can yace wa bizil qurba. To can yadda yace wa bil walidayni ihsanan, bai faɗaɗa haƙƙin iyayen ba, sai da yazo ne yayi tafsiri, yace in ma yablughanna indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma, har zuwa ƙarshe. Can kawai sai yace wa bil walidayni ihsanan, suke wa bizil qurba. To zal qurba din za a faɗi anan, wa ati zal qurba haqqahu. Ayat suratul nisa'i ta faɗi haƙƙi tun daga na zatin Allah, sai na iyaye, sai dangi makusata, sai marayu, sai makota, wal jari wal jari junub. To nan ta faɗaɗa na iyayen, yanzu za ta je kan dangi makusata. Wa ati zal qurba haqqahu, lallai ka ba wa dangi makusaci haƙƙinsa. Anan zawil qurba, tare da a cikin malamai an rawaito da Ali ibn Hussein yana fassara zawil qurba nan da nuna dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, su ne a haƙƙo, haka ne, amma kuma generally yana nufin bayan ka bauta wa Allah, ka yi biyayya wa iyaye, ka ba su haƙƙinsu, to akwai kuma dangi makusata. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba wa dangi makusaci haƙƙinsa. Saboda su zawul qurba, lokacin da Allah ya halicci wato zumunta, sai ta je ta kama ƙafar al'arshi, ta ce haza maqamul a'id bika, ya Ubangiji, wannan shine matsayin wanda yake neman tsari gare ka, yana neman abu na musamman. Yace me kike so? Tace abinda nake so, ina so ka ban wani abu na musamman, ya Ubangiji. Allah yake to ishtaqtu ismaki min ismi, anti rahim wa ana rahim, man wasalaki wasaltuhu fala ubali, wa man qata'aki qata'tuhu fala ubali. Kije na yanko miki sunanki daga sunana, ni ne arrahim, ke kuma arrahim, zumunta. Duk wanda ya sada ki zan sada shi ba ruwana, wanda yanke ki zan yanke shi ba ruwana. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba wa dangi makusata haƙƙinsu. A nan shi yasa mazhabar Abu Hanifa, waɗansu cikin malaman mazhabar suna cewa ko ɓarawo aka kama, saboda wannan aya na wa ati zal qurba, ko ɓarawo aka kama, saboda aƙalla a Malikiya in an kama ɓarawo, kafin a yanke masa hannu sai an tattara sharuɗa ba su gaza 15 daban-daban ba. In an samu 14 ba za a yanke ba hannu, sai sun cika. To ko sun cika a Malikiya ba za a yanke hannu, sai a tafi Shafi'iyya cikiya ko sharuɗa sun cika wurinsu. Idan Malik da Shafi'i suka ittifaki a yanke hannun ɓarawon nan, ba za a yanke ba, sai a tafi wajen Abu Hanifa. In Malik, Shafi, Abu Hanifa sun ittifaki ɓarawo fa haƙƙin ya tabbata a yanke hannu, ba za a yanke ba, sai a tafi wajen Ahmad Hanbali. Idan dukkan su huɗu suka yi ijma'i a yanke hannun ɓarawo, ba za fa a yanke ba.
Sai a tafi ma cigiya wajen su Sufyan Sauri, su Ibn Uyaynata, su Dawud ibn Ali Az-Zahiri, su Ibn Hazm, sauran malamai, kai hatta malaman da ake ce musu ahlul bid'ah. Yau kam cigiya za a je wurin su, sun mutazila wannan su kan duk inda ake cigiyar dai fatawa ko ya take. To in ka haɗa na mazahib guda huɗu, za ka samu sharuɗa ba su gaza 30 da wani abu wanda sai sun cika misali a yanke hannun ɓarawo. To a cikin abu da zai baka mamaki, a mazhabar waɗansu cikin Hanafawa, malaman Ahanaf, a cikinsu akwai masu ra'ayin cewa idan aka kama ɓarawo aka kai shi kotu, ana ji ko, sai duk sharuɗa suka cika na yanke hannu, saura kawai a yanke, sai ya fashe da kuka. Alƙali ya ce, me yasa? Ya ce, yanzu banda zumunci ya lalace, banda zumunci ya lalace, yanzu wani dan na ɗauki kayan gidansu har za a ce sata ne? In shi bai sani ba, ya koma gida tambayi iyayen shi, ya iyayen su suke da iyayena. Shi kenan, ba za a yanke hannu ba, ba za a yanke ba. Saboda ka san wai Bahaushe na cewa wai na shiga na ɗauka bai fidda ɓarawo. To wannan Hausa ce, a musulunci yana fitarwa. Tsaf ɓarawo ya fita a musulunci. Hausa ne, na shiga na ban ɗauka bai fidda ɓarawo, wallahi ya fita. Saboda a ƙaddara ma ce ya shiga, ya yi breaking in, ya fasa safe, ana ji, ya buɗe safe ɗin, ya ɓalla kwaɗon safe inda kuɗi suke. Kana ban ɗaki sai kai gyaran murya, sai ya gudu. Baka fito ba sai wani ɓarawon kuma ya shigo sululu, ƙofa a buɗe har cikin bedroom, har zuwa safe, ya samu safe ɗin aja a buɗe, sai ya tattara kuɗin ya tafi da su. Da an kamo su duka biyu, ba wanda za a yanke wa hannu. Babu. Na farko ya fasa bai ɗauka ba, na biyu kuma ya samu ba hirzi ba tsaro. Sai dai a ƙwace kuɗin, alƙali ya sa a musu ta'azir, a musu bulala, a kulle su kwana kaza, hasab ra'ayin alƙali ko yadda zai duba maslaha, amma ba za a yanke hannun kowa ba. To cewa wa ati zal qurba haqqahu, sai a ce ai yana da haƙƙi a ciki in dangi ne. Wal miskina wa ibn sabili, da miskini, shi miskini yana da haƙƙi. Idan zakka ta samu, yana cikin mutum takwas da za a bawa. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabil faidata min Allah. In ganima aka samu, sai Allah ce wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Idan fai'i ne, ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bal al aghniya minkum. In zakka ne, sai an raba da shi. In ganima, ko bai je yaƙi ba, Allah zai ce a kasa kashi biyar a ba a kawo haƙƙin Allah. To a cikin haƙƙin Allah nan za a ware wa annabi da ahlul bait sallallahu alaihi wasallama, sannan sai a bi zawi yatama, marayu, wal masakin da miskinai, wal sabil da matafi. Idan fai'i, ma'anan fai'i ganimar da ba a kara yaƙi ba aka same ta. Misali, an zo za a yi yaƙin suka gudu, ba a yi yaƙin ba aka samu, to ba ganima ba, sunanta fai'i misali. To fai'i, idan fai'i ma fa Allah ala rasuli, wanda Allah ya bar ba tare da aka kara yaƙi ba, to wannan ba ga yadda za a raba shi ma, akwai na miskini a ciki. Wal miskin, wajen ta'arifin miskin a wajen malaman fiqh sun yi jayayya, shin da miskini da fakiri wa ya fi talauci? Tsakanin Malikawa da Shafi'awa, a Malikawa da Hanafawa su suka wannan jayayyan, da Malikawa da malaman Ahnaf. Shi Imamu Shafi'i a mazhabarsa ya ce fakiri ya fi talauci akan miskini. Aka ce dalili? Ya ce Alqur'ani. A ina? Yace a Suratul Kahfi. Baka ji Allah na ce amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri ba?
Mutum yana iya mallakan jirgin ruwa ba a kira shi miskini? Yana da jirgin ruwa, yana ɗiban fasinji, ya amalu da filbari fa aradtu ana yi ba, amma ko sunansa miskini. Ashe kaga miskini ya fi fakiri kenan kuɗi, wato fakiri ya fi talauci akan miskini, lura da wannan aya. Abu Hanifa kuma ce ina, ai miskini ya fi fakiri talauci. Aka ce a ina? Shi shi ma Alqur'ani, saboda faɗin Qur'ani. A ta ina? Yace Alqur'ani ke ta falaktahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amin fi yawmin zi masghaba. Wa za a ciyar? Yatiman za maqraba, sai wa? Aw miskinan za matraba. Allah yana kalubalantar mu, yana ta falakta hamal aqaba, dan me ba za ka huda dutsen nan da ake kira aqaba ba? An san aqaban ba aqaba ce wato in its physical sense ba, asan in its metaphorical sense ake magana, ba dutse ne ake so ka huda ba. Wa ma adraka mal aqaba, shi za ka ba ko ka san me aqaba? Yace gashi nan shine aqaba, fakku raqaba, ɗan tawiyar bawa, aw it'amun fi yawmin, ko ciyarwa a wata rana, ba ranar da ake da abinci arhaba ba, yawmin zi masgaba, ran da ake yunwa, ake wahala abinci. Wa za a ciyar? Yatiman, maraya, za maƙaraba, maraya ɗan dangi, kowa, au miskinan za matraba, ko miskinin da ko tabarmar barar bai da ita, akan turbaya yake zama yana bara. Kaga duka Qur'ani. Wal masakini wa wal miskina wa ibn sabili, da matafiyi. Matafiyi na da haƙƙi in ya zo gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya sauka a gari, yana da haƙƙin abincin kwana 3 da masauki na kwana 3. Har malamai suke ta idan mutanen gari ba su bashi abinci da masauki na kwana 3 ba, yana iya zuwa kotu a yi iya kuɗin abincin a karɓo masa da kuɗin hotel na kwana 3. Eh, shi kuma kada ya zaɓi hotel mai tsada da ya wuce aljihun mutanen gari, sai ta yi shi ga irin hotel ɗin da ya saba kwana a ciki, ko ga irin abincin da ya saba ci. Wa ibn sabili wala tubazzir tabzira. Duk da haka an yi umarni a ba su haƙƙinsu, a ciyar, a yi alkhairi, amma wala tubazzir tabzira, kar kai almubazzaranci. Wato almubazzaranci me almubazzaranci? Shine infaqul mali fi ghairi mawdi'i, kashe kuɗi a ba mahallinsa ba, ko kwandalanci, almubazzaranci. Kashe su a mahallinsu kuma ko nawa ne daidai ne. Shine ta'arifin tabzir, cewa ka kashe kuɗi a abinda bai kamata a kashe ba, shine almubazzaranci. Dama ai in ka ji an ce ka yi almubazzaranci, ba da kuɗin sata kai ba, dama da naka ne. Wannan sai an ce me yasa kuka yi almubazzaranci? Ai kuɗi na ne, ina da dama ne wanda gada. Sai ce ai dama almubazzaranci ba da kuɗin sata ake ba, daman da naka ne, da naka ne dama. Wala tubazzir tabzira. Amma kashewa kan aikin alkhairi, babu tabziri cikin kashe dukiya aikin alheri. Sai na Abubakar radiyallahu anhu sau uku yana fita daga dukiyarsa gaba ɗaya ba wa Allah da manzonsa, kuma annabi ya karɓa masa. Ana jin wannan? Ran da ya ce a kawo gudunmawa za a je yaƙi, Umaru ya ce fasadafa zalika malan indi fa qultu al yawma asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman, ko in asbiquhu yawman. Yace annabi ya umurce mu kawo gudunmawa za a je jihadi, in ji Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. Yace hakan ya dace da wata dukiya a wurina, sai na ce to fa yau fa sai na wuce Abubakar, in dai har akwai ran da zan wuce shi to yau ne. Shikenan ya ce sai na je na raba dukiyar gida biyu, na kawo rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umaru, ina ka samu wannan kuɗi? Ya ce ya zalla, abinda na mallaka duk duniya ne, na ruwa biyu na kawo rabi. Can sai ga Abubakar ya kawo nashi, duk bai kai nasu ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abubakar, ina aka samu wannan? Yace, wallahi sallallahu abin da na mallaka duniyar nan gaba ɗaya ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bi haza sabaqakum Abu Bakr, la bi kasrati salatihi wa la bi kasrati siyami, walakin bi shay'in wuqira fi qalbi. Da fa wannan Abubakar ya fi, ba da yawan sallansa ba da yawan azumi ba, a wani abu na imani ya zauna a zuciyarsa ya dasu. Da haka ba almubazzaranci a cikin kashewa saboda Allah. Babu kuma a lokaci guda kuma wajen a sahabban akwai wanda ya ba da dukiyarsa, Annabi ya ce a'a, ya riƙe. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi da isnadi daga Abdullahi ɗan Ka'ab ibn Malik a kissan salasatu allazina khullif. Shi wannan ɗan Ka'ab ibn Malik shine wa kana qa'ida abihi inda ma'amiya, shine ɗan jagoran baban lokacin da baban ya rasa idanunsa. A ciki ya ce, bayan Allah ya yafe mana, nace ya Rasulullah, inna min taubati an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasul. Yace ya Rasulullah, yana daga cikin cewa na tuba wa Allah, tunda Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin har wa ala thalathati allazina khulifu. Yana cikin na tuban, na tubu gaba ɗaya kamar ran da jatuma ta haife daga dukiya na duka na ba Allah da manzonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ibqi alaik ba'd malik, ya ce ka riƙe wani sashi na dukiyanka, kar ka yi haka. A cikin wanda kace ka ba, ya ce ta zalla in haka ne, gona ta na wuri kaza ita na fi so, na ba da ita saboda Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka raba ta cikin ƴaƴan baffaninka. Bai karɓa ba alaihi salatu wassalam. Kaga ba kowa yake karɓa ba, amma Abubakar da yake da ƙarfin imani an karɓa. Wala tubazzir tabzira, aha.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Innal mubazzirina, sani masu almubazzaranci, kanu sun kasance ikhwana shayatin, su yan uwa ne na shaydan. Wani zai ce to tagwaye ko yayan uba ko uwa ɗaya uba ɗaya? A'a, yan uwa ne a halaye. Al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa fiya italafa wa ma tanakara ikhtalafa. Yan uwantaka na ruhi ake nufi. Kuma ai kowa san irin fraternity da ake na yan uwantakan shedan da ake na kungiyoyi ɗin nan. Kaga ya nuna ashe yadda Qur'ani ya kira su ƴan uwan shedan, su ma sun yi identifying da shedan ko a rayuwar duniya, cewa masu albazaranci ƴan uwan shedan ne, tunda suna halayen da Allah haɗa su ƴan uwantaka na rayuka ko da ba na jiki ba. Wa kana shaytan, shi kuma shaytan ka riga ka sani, kafuran, ba wai kafiran ba a nan, kafuran mai yawan kafircewa ne bi rabbi, ga ubangijinsa.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. To idan masu bara sun zo maka fa, sun matsa a lokacin baka da shi, ya za ka yi? Ina laifin ka kau da kai? A'a, wannan ba laifi ba ne. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika, in masu bara suka zo suna maka bara a lokacin baka da shi, ka juya ka ba su baya saboda ibtiga a rahmatin min rabbika, neman rahama daga Ubangiji ka, ma'ana sa rai da nan gaba wataƙila ka samu dukiyar ka biya buƙatar su, amma yanzu baka da shi. To a lokacin faqul lahu, ka gaya musu ƙaulan mai suran, magana mai daɗi, abin da ya sawwaka, ka ce yassarallahu alaikum, Allah ya sawwaƙe muku, Allah ya yi muku halin da ake ciki, Allah ya yi mana, Allah ya ba da sa'a. Faqul lahum qawlan mai sura.
فلا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك يا رسول الله. Wannan ka san ba da shi ake yi ba, kamar yadda na faɗa daman ba halinsa ne rowa ba. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basi fataquda maluman. Kar ka maida hannunka maglulatan a daure ila unuqika iza wuyanka. Wannan malaman balaga wato majazi ne irin na Alqur'ani, an faɗa ne majazan ba haƙiƙatan ba. Ana nufin karkai rowa, sai aka ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kar ka sanya hannunka a daure da wuyanka. Wannan majazi ko ba a Larabci ba, har a Hausa ma sai ka ji an ce wani ai hannun yan dambe ne da shi, wani hannun jarirai ne da shi. Kana tsammanin ga za ka samu hannayensa na jariran, yan ƙananan hannu irin na jarirai, ko kuma za ka samu hannun ya ɗaɗɗaure da igiya yadda yan dambe ke ɗaurewa? Majazi ne, ba hakikatan ba ne. Ana ganewa yadda Yahudawa suka yi zagin Allah, wa qalatil yahudu yadullahi maglula, ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Suka ce hannun Allah a ɗamfare yake, wai suna nufin suna dangana Allah rowa. Allah ke ƙarya suke, hannayensu ne a ɗamfare, gullat aydihim kuma wa lu'inu bima qalu, Allah an ce su da abin da suka faɗi. Bal ya dawo, bal ba haka bane, ya dawo mabsutatani, hannun Allah a yalwace suke, kilta yadayhi yaminu. To wala taj'al yadaka maglulatan, kar ka mai da hannunka a daure ila unuqika zuwa ga wuyanka. Kinaya wannan wato yana ishara zuwa ga rowa. Wala tafsuqa kullal basti, kar ka buɗe su budewa na gaba ɗaya, ka rabar da duk abin da yake hannunka. Fataquda maluman masura, ya zama ka zauna a yanayi na zargi da yanayi na nadama da halin da aka samu kai a ciki. Malaman asbabun nuzul suna faɗin wani asari a nan cewa wata mata ne ta turo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaronta, tana neman ya bata, a bata kuɗi. Lokacin babu kuɗin. To yaron ya koma ya faɗa, ya ce ya je da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuɗi a wurinsa. Sai ta ce ka koma ka ce ni ko rigar jikinsa ne ya bani in sai da in biya bukatuna. Da yaro ya zo kwanan sallallahu alaihi wasallam, sai ya cire rigar da take jikinsa, sai ya ba wa yaron, ya ce kai mata. Yana zaune a lokacin rigar da take jikinsa ba wacce za a iya fitowa sallah da ita ba. Ana gane wannan? Lokacin sallah yayi, ana ta jira a masallaci bai fitowa alaihi salatu wassalam. Da aka shiga aka samu ga yanayin da ake ciki, sai ayan nan ta sauko. Da yake an san annabi da kyauta, to sai aka fara da wala, dan kar wani ya ce zai hujja da ayar ya riƙa ruwa. Ana ji? Sai ta fara da maganar marowatan, tare da ba su ba annabi ba, a dan kar wani ya ce a to annabi ma an ce wala tasba kullal basi, sai aka fara da wala ta tsalle daga maglulatan ila wulika, saboda ayi wa marowata togaciya, kar su yi hujja da wannan ayan su ce ai akwai dalilin ruwa. Kar ka sanya hannunka a ɗan auyan ka, wala su akul albasi, kada ka buɗe kuma gaba ɗaya, fataku da ka zauna maluman a yanayi kana abun zargi, mahsuran, yanayi na cikin hasra na nadama.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Inna rabbaka, sani Ubangijinka ya Rasulullah, yabsutu rizqa. Allah da rahamarsa bai ce mana basadar rizqa ba. Duk inda wannan jumla ta zuwa Alqur'ani da fi'ili mudari yake zuwa mustamirri, ma'ana in ba a haife ka ba ma har yanzu yana raba. Kar ka firgita, kar ka ɗauka ya bai taɓa zuwa da fi'ili ma bi ba. Ba inda yake inna rabbaka basadar rizqa, a'a, yabsutur rizqa. Kar fargaba ya kama ka, Ka ɗauka su Alhaji wani sun kwashe dukiyar ta ƙare sai 'ya'yansu. A'a, Allah bai wani rabon ba ba a fara ba. Inna rabbaka yabsutur rizqa, ai ba a ga komai ba tukunna. Sani Ubangijinka yabsutur rizqa, mai yalwata arziki ne, liman ya sha, ga wanda ya ga dama, waya dir yakan takaita ya kuntata ga wanda ya ga dama, subhanahu wataala. Innahu kana bi ibadi khabiran basira. Allah ya kasance khabiran, wanda ya san ciki da waje ne ga bayinsa, basiran kuma yana ganin su.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Kar ku kashe yaranku khashyata imlaq, saboda tsoron talauci. Wato imlaq, in an ce amlaka ai iftakara. Kada ku kashe su saboda tsoron talauci. A wancan lokacin Larabawa a jahiliya sun saba in su haifi 'ya'ya mata, sukan je su jefa su a rami su binne su da ransu, sai su ce wai 'ya mace me za ta nemo wa gida? Ita ba za ta hau ba, ta ɗaukan sakali ba, ba za ta hau kan doki ta yi yaƙi ba, ba za ta samu dukiya ba, ina amfaninta banda talauci, me za ta jawo? Sai su kashe. To a tsoron talauci, khashyata imlaq. Akwai na cikin Suratul An'ami, wala taqtulu auladakum min imlaq. Shi yasa a can ya ce nanu narzuqukum wa iyyahum, anan Al'an'ami kenan. Nan kuma khashyata imlaq, nanu narzuqukum, ana ji, narzuquhum hum, sannan wa iyyakum, inna qatlahum kana khitan kabira. A kar ku kashe yaranku saboda tsoron can, kar ku kashe yaranku don yunwa, don talauci, ba tsoro ba. Ma'ana yanzu ne iyaye ne talakawa, talaucin yasa ba sa son aihuwa. Ana ganewa? Talaucin yanzu ba talaucin gobe ba. Yanzu ma suna fama, sai suka ga maganin talaucin kawai kar su aihu. To da su ake sai ta ke nanu narzuqukum, ku talakawan iyayen kenan, wa iyyahum, da yayan da basu zo ba. Tunda ku ke cikin talauci, za mu ba ku arziki da kuma na yayan naku shi ma na Na Suratul Isra'i kuma, wala taqtulu auladakum khashiyata. Kaga ba yunwan yanzu, amma tsoron gobe. Yanzu akwai abinci, akwai arziki, amma tsoron in fa an haifa fa za su ɗora kan budget, za su wuce abin da aka yi budgeting ko abin da aka shirya za a samu. Khashiyata imlaq, tsoron yunwa. To shi yasa sai ce nahnu narzuquhum, su da kuke tsoron su zo da talauci, ko kai ina ce kuna da abincin su, to su din za su zo da nasu abincin. Nahnu narzuquhum, sannan wa iyyakum, ku din ma da kuke tsoron gobe kan naku ya kare. Inna qatlahum kana khitan kabira. A nan wurin a malamai sun yi saɓani kan abin da ya shafi child spacing ko family planning ko whatever we call it, cewa hukuncinsa a shari'a. Idan wajen maganan neman lafiyan uwa, in saboda lafiya ne, kusan za a ce malamai sun kusa kai makamin ijma'i cewa in lafiyan uwa ake nema ba laifi ba ne, saboda ƙwato ranta yana cikin alkulliyatul khams, wato ƙwato rai. To in ita ce ake ganin rayuwarta zai shiga haɗari dan an yi tazaran aihuwa, ba matsala. Amma in tsoron yunwa ne fa, to ga wannan ayat tana magana. Ana gane wannan? Bai wuce bai kai wata ɗaya ba an gayyace ni wata lakca a Adamawa. Nake ce musu ban taɓa ganin makiyayin da ke kai shanunsa a musu alluran tazaran aihuwa saboda suna yawan aifa masa 'ya'ya barkatai ba. Na kuma ci gita, duk da ni ma Bafulatani ne amma ban da shanu, amma na ci gita da 'yan uwana Fulani inda wani mai shanu Wace saniyar ta dame shi da aihuwa barkatai ba tsari, ta cika masa gida kullum da ya ji da ɗawainiyan wanne bai gama ɗawainiyan wanda aka haifa a baya ba, ta sake ɗaukar ciki. Ya nemi a je a kai ta a mata alluran ta za a aihuwa saboda abun a takaita abun ma ya yi tsari mana, saboda ta riƙa aihuwan da tsari. Ko wani mai kiwon awaki ya kai akuyansa ya ce a musu alluran ta zara aihuwa saboda a riƙa abin da tsari mana, kamar tarkace kawai ta haifan ƴaƴa barkatai. Amma kuma za ga ya kai matarsa ya ce a wannan a mata tazarar aihuwa tana aihuwa barkatai ba tsari. Me dalilin? Saboda ya ɗauki dabbobin na economic asset. Haka ne? Wayannan yaran kuma economic liability ne. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai zan faɗa da Hausa ba. Ma'ana ya ɗauki dabbobin kadara ne aihuwansu ko? ‘Ya'yan kuma ya ɗauke su nauyi. Haka ne? To me ƙalubalen mu a nan? Ya za mu canja ‘ya'yan da muke haifa barkatai ɗin nan zuwa kadarori maimakon nauyi? Shine ƙalubalen mu. Ba ai a ya za mu mai da su kadarori yadda muke murnar aihuwan tumakinmu da awakinmu. Ba mu ce tinkiya ta fi ɗan adam tsada ba, ba mu ce ta fi daraja ba, amma kuma za ga mutum na tsaki matarsa za ta aihu yana murna akuyarsa kuma za ta aihu. Yana tsaki matarsa ta fi aihuwa da yawa, yana murna akuyarsa kuma tana yawan aihuwa. Shi yasa ma kiwon awaki ya fi daɗi don su ne suke aihuwa barkatai. Ana gane wannan? To ya za mu mai da yaran su zama economic assets maimakon economic liabilities? Ya za mu yi? Ba aihuwansu ne matsala ba, a'a, mu mai da su kadarori tun suna yara, mu tsara musu rayuwa yadda daga zaran sun fara wayo mu fara gwada musu bayan karatun addini da karatun boko, mu koya musu sana'a tun suna ƙanana, tun ba su san kashe kuɗi ba, amfanin kuɗi ba, su san amfanin nemo su a matsayin biyayya wa iyaye. Let's assume kana da 'ya'ya 20. A ce 'ya'yanka nan guda 15 duk baligai ne, ko 10 baligai ne, ko 15, ko ma 20 ɗin. Kowanne zai tafi ƙwadago da safe, watakila wani ya je ya sauke tumatur, ya sauke doya, ya sauke abinci, ya tura amalanke, ya kaza. A rana kowanne zai dawo da abin da bai gaza 7,000, 10,000 ba. Idan ya 20 ne, kowa zai dawo da 5,000, 10,000 10,000 misali, ko 5,000 5,000. Kaga 20,000, 5,000 sau 20 nawa kenan? Shine 20,000 sau biyar ai. 5,000 sau 20 shine 20,000 sau biyar. Haka ne? 100,000. Haka ne? To a ce dama irin gidan nan da aka saba yi, a ce gandu ake bayi da yawana aka rarraba ba. A 100,000n nan za a yi cefanen naira 30,000 ko 40,000 a ci a gidan duka bayan abinci. Daman kun yi noma, wannan na cefane ne. To da aka cefanen 30,000 haka dai, kaga ba a yi na wanda ya zama wato ba a yi wanda zai zama wai an yi albazaranci ba, sai a yi saving 70,000 misali. Idan kai multiplying 70,000 by 30 a wata ko by 10 a kwana 10, nawa kake da shi? Nawa ne 70,000 sau 10 nawa ne? Shine 10,000 sau nawa kenan? 700,000? 700,000 ko? Masha Allah. To sau 20 fa, 1,400,000. Sau 30 a wata fa? Na? Miliyan nawa? To in kai multiply wannan by 12 a shekara nawa kuka yi saving? Na? Miliyan nawa? Eh? A wata ɗaya miliyan 2. Eh? Miliyan 6 nawa? To, dan Allah in irin waɗannan yaran Allah zai ta baka, in ya baka 100 kana da matsala ne? Za kan ku ce kun shekara 2 ba kun buɗe kamfani. Kun daina tun daina yin dakon da hannu ko kuwa? Za ku buɗe kamfani na delivery services za ku riƙa yi.
Ku ɗibi kaya daga nan ku kai can, ku ɗibi kaya daga nan ku kai nan, ku je ku sauke ku kawo. Idan kai sai kun ce general services, hatta harkan block, harkan komai kuna yi. Haka ne ko ba haka bane? In Allah ya tashi baka kuɗi a ƴaƴa, ya baka irin wanda ake tafi kwa kuɗi a Afirka, Dangote ɗin nan, ya baka irin su guda 100, zaka ce sun ba yawa ne a aihuwa? Ka ce kana haifan barkatai, zaka koka? Ba za ka koka ba. Da haka mafita kenan, ashe mai da yaran su zama suna da economic value. Ana gane wannan? Su zama economic assets maimakon economic liability. Shine solution, ba wai aifansu ba. Dan daman sai ka ɗauka za ka haifi maciya ne, ba masu. Sai ka ɗauka consumers kake aihuwa, sannan aihuwa zai zama matsala. Amma in producers sai ka da matsala. Akwai wanda ke kuka haifi producers da yawa? Sai dai kuka haifi consumers da yawa. So sai dai zama an canja psyche na mutane, su canja daga tarbiyyan koyon kashewa, koyon nema ya fi yawa akan koyon kashewa. Ka san akwai, in ka samu mutumin China, duk da ya shiru yana tunanin production. Mu ga mutumin mu na Afirka, duk da ya shiru yana tunanin consumption. Haka ne? Mutumin China kullum yana kwana ya tashi on how to produce. Mu kuma muna kwana mu tashi on how to consume. Bambancin mu kenan. So ba yadda za a ce China sun koka yawansu, ba za su koka ba. Saboda me? Saboda kowa yana samowa maimakon cinyewa. Mu kuma kullum muka shiru, ya za mu kashe ne, ba ya za mu nemo ba. Su kuma suka yi shiru, ya za su samo, ba ya za su kashe ba. So daga ran da tunani ya gyaru, ya canja daga irin wannan, ba mai koka cewa yara sun mar yawa, tunda wanda ya haifan arziki ne, ba talauci ba ne. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, nahnu narzuqukum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke azurta ku da su yaran tun kansu su. Inna qatlahum, kashe su ɗin nan, kana khit'an kabiran, kuskure ne, wato laifi ne babba. An lokaci ko? Na'am. Ba tambaya? Lokacin ya cika kuma? To Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman, Allah ya saka mu shanunmu da alheri. Allah ya ji kan Maulana Sheikh Azumi, Allah ya kara masa karama, ya kara masa ɗaukaka da yarda a wurin Allah, ya saka masa da alheri, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya yi tashin hankali na tsaro da ake fama da shi. Allah ka yaye, ka yaye. Allah mun tuba, Allah mun tuba, kana da ikon yayewa. Mu dai mun gaza, mu dai mun gaza. Allah kai ba gazawa a tattare da kai, kana iyawa. Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah ka yaye, ka biya dukkan bukatu. Wannan azumi da muke fuskanta, Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya, ka sa mu ci wanda aka yi wa gafara, ka sa mu ci wanda za ka yi wa jin kai, ka sa mu ci wanda za ka ‘yantar daga wuta, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa da musakin sa ta nan da dallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما كتب لك العزيز عند العزيز هذا ما سمع الحمد لله.